ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى التابعين له بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
لك الماء.
A ci gaba da tafsirin suratul Tauba a yau 3 ga watan Ramadana, hijira ta ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara ta 1446. Har mu ta farko kafin mu je tafsirin na Yobe Musa Islamic Center wanda muke gabatarwa a wani masallaci da ke Works. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. A jiya mun fassara wannan shine abu na biyar cikin abubuwa guda biyar waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ne sakamakon jihadi. Idan bayan Allah muminai suka ji tsoronsa kamar yadda ya faɗa, wallahu ahaqqu an takhshahu, suka ƙi jin tsoron kafiran duniya kamar yadda ya wakwata ya ce a takshawnahu, suka yi jihadi. To waɗanda abubuwa guda biyar wanda huɗu daga cikinsu jiya mun yi bayani a kai, su ne za su kasance sakamako ga al'umman musulmai baki ɗaya. Abu na farko ya ce yu'adhibuhum Allahu bi aydihim. Abu na biyu wa yukhzihim. Abu na uku wa yansurukum alaihim. Abu na huɗu wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Mun bayyana wannan abu na huɗu wato umumi ne wanda yake da a hususi, ma'ana a nan qaumin mu'minin zahirinsa yana nuna cewa dukkan mutane muminai, amma yana nufin cikinsu waɗanda suke masu rauni, kamar da ya bayyana a ƙarshe-ƙarshen wannan sura, laisa ala du'afa wala ala al-marda, zuwa ƙarshe, cewa addu'afa marasa lafiya, sannan kuma makafi, guragu, waɗanda suke da wata cuta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cikin suratul nisa'i, la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayri uli darari ko ghayri uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Wannan ghayri uli darari din ko kuma addu'afa wala ala al-a'rash da ya bayyana ko wala ala al-a'ma da ya bayyana, to su ake nufi da kaunin mu'minina a nan, ba dukkan mu'minai ba. Wasu mutane ne masu ƙarfin imani wanda ƙarfin imani su zai iya yin jihadi, amma kuma akwai wasu darura waɗanda suka hana su yin jihadi ɗin. Saboda haka suna takaici, da ma ba su da wannan darura, da ma mu ne kamar suwa da suwa da ƙarfafa za mu je mu yi jihadi, da mu ne kamar suwa ne, ai da ba za mu bari a ci mutuncin musulmai ba a duniya, ba za mu bari abin da yake faruwa a Gaza ko Falasɗin ko Iraki ko Yaman ya zo ya kasance ba. Suna wannan takaici sai kusan ba zata Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan ƙarfafa da suke magana a kai, masu ƙarfin imani suka zo suka yi jihadi, suka samu nasara a jihadi. To su sai su ji daɗi, cuta da take damunsu a zukatansu na haushi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya warkar da wannan cuta ɗin. Wannan yana nuna maka Ana kamuwa da cuta saboda takaicin halin da musulunci ke ciki ko saboda takaicin halin da wasu ƙasashen musulmai suke ciki. Yadda idan mumini ya ji cewa baya ji a zuciyarsa, baya jin a jikinsa abin da yake samun musulmai a duniya, to wannan yana nuna alamomi na rashin imani ne. In yana da imani, da abin da yake faruwa a duniya akan musulmai yana bibiya, yaya suke ciki yau, yaya suka yi yau, yaya suka kwana, haka zai dinga yin bibiya. Yadda kuma wani abu mara daɗi ya same su, zai iya kamuwa da cuta, zai iya rashin lafiya, zai iya ma mutuwa, gwargwadon yanayin imaninsa. To saboda haka wannan cutar ba abin da yake warkar da ita sai idan ya ji labarin wasu musulmai, wasu dakaru sun samu nasara, a nan ne cutar zai samu waraka daga wannan cuta. Shine wa yashfi sudura qaumin mu'minina kenan. Kenan qaumin mu'minina amu ne wanda aka fassase su da ayoyin da muka yi magana a kansu. Shine a aya ta gaba sai ya ce wa yudhibu ghaiba qulubihim. Wannan aya a jiya mun tsaya ba mu ƙarasa fassara ta ba. Wannan aya na cikin dalilai da yake nuna cewa ayoyin Ƙur'ani ba sa mura'atin ma'ana ko i'rab kamar yadda wasu suka ɗauka. Ma'ana idan za a dasa aya, wannan dasa aya ɗin baya duba ma'ana, mura'atin ma'ana baya duba wannan. Inda a nan misali yana duba ma'ana, wa yudhibu ghayza qulubi, wannan yudhib ɗin nan ma'qufun ne ala ma qablahu. Waɗannan fi'ilai guda huɗu masu jazama wanda jiya muka yi irabi muka ce jawabin amri ne ko jawabin talabi ne, to wannan yana ɗaya daga cikinsu. Wa yudhibu ghayza qulubi, wa yudhib ɗin nan aka fi ne zuwa ga wayashfi, aka fi ne zuwa ga wayan sulhu, aka fi ne zuwa ga wayan aka fi ne zuwa ga yu'adhibuhumullah. Amma duk da haka aya sai ta raba tsakani. Wannan zai baka menene inda dasa aya yana mura'atin ma'ana, idan ma'ana bai kare ba za a saka aya, to da nan wa yashfi sudura qaumin mu'minina, da nan bai zama to aya ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da muka kafawa waɗanda suka buga Qur'ani suka kira shi al-khatul barnawi, ɗaya daga cikin kurakuransu cewa an ciccire wasu wakafi cikin wakafin mushafin mu na Borno wanda muka gada kusan shekara 1000 da ya wuce, da cewa ma'ana bai yi daidai a waɗannan wakafi ba. To alhali ayoyi ma ba a mura'ati ma'ana. Saboda haka ne a kawai sahihi rajihi, idan ka duba littattafan da aka wallafa a kan wakafi ba sa tantance, ba sa rabe tsakanin aya da wakafi, duk abu ɗaya ne, hukunci ɗaya ne. Illa iyaka aya tauƙifi ne, ba wanda ya isa ya ƙirƙiri aya cewa gunnan a sura kaza ba aya ba ne, ni bari in mayar da shi aya, ba wanda ya isa ya wannan. Amma wakafi kowa ne ke ƙirƙirar wakafi, kowa ne ke ƙirƙirar wakafi. A kan sahihi yana nuna wakafi ana saka shi a cikin Qur'ani ne saboda karatu ya yi daɗi kawai, saboda karatu ya yi daɗi. Saboda haka ne kwamitin wannan mushafi suka cire mana wakafi irin su wa yastanbi'unaka a quli wa rabbi innahu, suka ciccire wasu daga ciki da da'awar cewa ma'ana bai yi daidai a waɗannan auƙafi ɗin ba. Da saboda haka ire-iren su suna nan da yawa a cikin Qur'ani, ba sa ƙirguwa. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, aya ne gaban menene mandudin musawwamatan inda rabbi, mandudin a irabi a yake da min sijil. To me yasa aka sa aya a min sijil aka bar mandoshi din? To inda ana mura'atin ma'ana, dole ne a saka, dole ne a cire wannan aya. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin Min sijilin mandud sai zama to aya, kamar da yake wani daga cikin masahib ɗin a guda biyar ko shida da ake da su. Wannan kenan abu na farko. Sannan abu na biyu shi ne hadisin masdari ne na zaga ya ghidu ghaidan, zaga ya ghidu ghaidan. Al-ghaidu shi ne bacin rai wanda ya zama a sababin wani abu da ake so ya wakana bai wakana ba. A larabci bacin rai yana nan kala kala, yadda muke ba su ma'ana ɗaya a yare ko a Hausa ko su gun alaƙar Larabawa ma'ana daban-daban ne. In a Hausa ne za mu ce huzuru bacin rai ne, hammu bacin rai ne, gammu bacin rai ne, sannan ba su bacin rai ne, shi ma bai duk za mu ba su ma'ana ɗaya, amma abin da larabi ma'ana daban-daban yake da shi. Kamar gamu misali bacin rai ne wanda yake nuna ka shiga cikin wani kunci, kamar kana tsakiyar daji ne hadiri ya tashi da aradu, har tashi kana cikin wani kunci, saboda kada ruwa ya ma duka, kada aradu ya fada maka da irin wannan. Shi kuma gaizu wani abu ne kake so ya wakana bai wakana ba, shi ne gaizu, shi ne takarabu tamayyazu min al-ghaiz din kenan wanda ya zo a cikin Qur'ani. Al-ghaiz din shi ne mazarin sa, ghada yaghizu ghaizan, yana babin daraba ya ne, kamar yadda yake ka'ida duk fi'ilin da ya kasance ajwafi ne ya'i dole ne zai kasance a babin daraba ya daribu cikin abubuwa guda shida wanda ake da su cikin ilimin sarf. To shi ne ghaizu. Shi yasa a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yudhibu ghaiza qulubihim. Wannan yana nuna masu darura waɗanda ba za su iya yin jihadi ba, abu biyu ne a zuciyarsu wanda yake damunsu. Akwai cuta, wannan cuta ɗin ya biyo asali ne daga irin abin da yake faruwa da musulman duniya, sun rasa yadda za su da shi, shi yasa suka kamu da wannan cuta. Sannan akwai gaizu a zuciyarsu, wannan gaizu ya biyo asali ne daga ababen da kafiran duniya suke wa musulmai na cin zarafinsu, kashe su, rusa musu gidaje, da abubuwa da yawa kamar inda Yahudawa suke wa Falasɗinawa a duniyar mu ta yau. To shi ne idan masu ƙarfin jihadi suka je suka yaƙi kafirai, to yadda cutar waɗannan mummunai masu rauni za a warkar, to haka nan za a tafiyar da wannan gaibinsu. Dama gaibin dama na halin da musulmai suke ciki da kuncin da suke ciki ne, to masu jihadin nan sun je sun nemo musu da 'yancinsu. To shi ne wani bihi ko gai da qulubihim din. Shi yasa damirin qulubihim yana komawa zuwa ga waishi sudura mu'mini, waishi sudura qaumin mu'minina, wanda shi zai nuna maka alaƙar ayar da ta gabata da kuma ayar da ta zo wannan kenan. Alaƙar su damirin wa yudhibu ghayza qulubihim yana komawa zuwa ga wani suna da ba a wannan ayar yake ba, yana ayar da ta gabata. Sannan alaƙa ta biyu shine wanda muka bayyana cewa wa yudhibu din aka ne zuwa ga wayashi da sauran waɗannan ma'akufa cikin. To shine wa yudhibu ghayza qulubihim. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ce wa yatubu Allah da rufa. Wannan qira'a ce na dukkan masahi, kuma dukkan qira'at al-qira'at al-ashr duka sun karanta shi da rufu'a. Ma'anar karanta shi da rufu'a yana nufin waɗancan abubuwa guda biyar sun wuce, wannan gwamnatin ba a ba ce, wance isti'nafiya sabon batu ne, sabon batu ne ake magana a kai wanda yake nuna mu'ujizar Qur'ani. Har yau kamar da jiya muka bayyana cewa Qur'ani ba tarihi ba ne, waƙi ne. A nan wanda tuku yana nuna ma waɗancan a'immatul kufri ɗin wanda maudu'in ayoyi suke magana akan a yaƙe su, wancan a'immatul kufri ɗin ko talakawansu waɗanda ake yaƙa mayaƙansu ɗin nan ba duka za a yaƙa a kashe ba. Akwai waɗanda idan suka ga mu'ujizozi da karamomin masu jihadi suke musulunta, kamar yadda a sanadiyar wannan yaƙi da aka yi shekara ɗaya ɗan kai tsakanin mayaƙan Falasɗinawa da Yahudawan Isra'ila, Da yawa Yahudawa sun musulunta, da yawa a Amerika, a Ingila, a Faransa sun musulunta. Akwai lokacin da lokaci guda ma aka samu Kiristoci wajen 300 da wani abu suka karɓi addinin Musulunci, suka ce wannan yaƙin da aka yi yana nuna musu Musulunci gaskiya ne. Kaga wannan mu'jiza ce cikin mu'jizozin Qur'ani, kar a lakana shi da tarihi cewa ana magana a kan 'yan Badar ne, ba duka 'yan Badar ne za a kashe su ba, wasu za su musulunta. Ko ana magana akan kafiran da suka halarci Uhud ko a Ahzab ko ne, ba haka ba ne. Qur'ani yana nan yana aiki a kowane zamani, a kowane zamani. Akwai ma daga cikin su waɗanda saboda jahilci da ya gano musulunci ne gaskiya, musulunci ake cuta, su ake yaƙa, sannan kuma musulmai ba 'yan ta'adda ba ne, kawai ya ji haushi ya je ƙofar imbasi na Isra'ila a Amerika ya gurgula wa kansa fetur ya kona kansa. Shi wannan da musulunta ya da ya masa. Yake cewa ya bar wasiya cewa muna ta cewa musulmai 'yan ta'adda ne, ashe musulman da ƙasar Amerika ta yaƙa a Afghanistan ta ce su suka yi 11 September, su 'yan ta'adda ne, ta yaƙe su, a yi ba 'yan ta'adda ba. Cutar su aka yi, zaluntar su aka yi. Ashe Saddam Hussein da aka kashe, ashe Iraki da aka yaƙa, ashe Suriya da aka yaƙa, ashe ƙasashen mu su ne 'yan ta'adda, a yi ba musulmai ba ne. Sai ya je bulbula wa kansa fetur, aka nuna wa duniya, ya nuna kansa rus. Da saboda haka da musulunta ya yi shi ya yi shi. Da saboda haka ne ayin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo rufu a ya ce wa yatubu Allahu ala man yasha. Cikin wancan wanda ake yaƙa akwai wanda ba za a kashe su ba, ba za su dawwama cikin kafirci ba, su za su zo su yi nadama, su gane addinin musulunci shine gaskiya, su zo su karɓi addinin musulunci su tuba, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya karɓa musu tuba, kamar da waƙi ya kasance a wannan zamani. Wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala masanin waɗanda za a kashe ba za su tuba ba ne, kuma masanin waɗanda ba za a kashe su ba za su zo su tuba su musulunta har cikin tsatsunsu, Allah ya samar da waɗanda za su taimaki addinin musulunci. Sannan hakimin ne shi, yana da hikima cikin dukkan abin da yake yi, ba wani abin da yake haka kai tsaye ba sababi, ba illa, ba hikima a ciki, ko kuma hakimu shi ne hukunci ne tsakanin bayinsa da abin da ya ga dama. Na.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Anan Allah subhanahu ta'ala bai bar maudu'in da muke magana a kai ba, kamar da mun sha bayani, ayoyin sura suna tafiya maudu'i kan maudu'i ne. Idan ya shigo da wata maudu'i, to in ya gama sai ya shigo da wani maudu'i din daban, kamar da zai zo maudu'in masallaci, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi wa an ya'muru masjidallahi, kamar da zai zo a nan. Wannan maudu'i ne na umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mu'minai su yaƙi a immatul kufri. Su waɗannan mayaƙan Allah subhanahu wa ta'ala yake mukhataba da su cewa in kuka je yaƙi za a kashe ku, za a raunana ku ɗin nan. Am hasibtum an tutraku, am hasibtum an tutraku, kuna zato ne za a ƙyale ku haka?
A nan ya zo ne abin da ake cewa mutlaqi, itlaqi, ma'ana kuna zato za a sake ku ko musulmai, a ce ku kawai musulmai ne haka kurin ku je ku shiga aljanna. A wasu ayoyi Allah ya fassara wannan mutlaqi, ya kayyade cewa barin su ɗin bayan imanin su ne, kamar da farkon zuwa suratul ankabuti Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Kaga an ya ce am hasibtum an tutraku, bai kawo maganar imani ba. A can ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, yanzu mutane suna zaton cewa in sun yi imani sun musulunta za a ƙyale su haka ko wa hum la yuftanuna, ba za a fitine su ba, ba za a jarrabe su ba, shikenan ku mummunai ne, ku yi azumi, ku yi sallah, washe garin kiyama ku shiga aljanna, ba su da jarraba. To yana nufin dole ne in ka ce kai mumini ne, kai musulmi ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne manzanka, abin koyinka Abubakar ne, Umar ne, Usman, Aliyu ne, abin koyinka sabon manzan Allah ne, magabata ne. Abin nan da ya sami na jarraba da nau'o'insa daban duka sai ya same ka gwargwadon imaninka. To shi ne an hasibtum an tutraku. Ya zo bayanin wannan a ayoyi da dama, saboda shi jarraba ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akwai jarraba na muhasaba, na hisabi. Na hisabi shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan jarraba ne na jaza, na muhasaba, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala bai yi rayuwa kaɗai ba, sai ya halicci mutuwa da rayuwa, saboda ya kasance rayuwar tana da muhasaba, tana da jaza, tana da misali a nan inda za a ce kawai rayuwa Allah ya halitta babu mutuwa, saboda haka ayyukan da kake a rayuwarka ba su da nata'iji, ba su da sakamako. Kenan za ka yi duk abin da ka ga dama tunda ba sakamako. Da ke yana so ya kasance akwai mujaza, akwai jaza, akwai muhasaba, to sai ya halicci mutuwa da rayuwa, sai ya kasance abin da ka aikata a rayuwarka, to bayan ka mutu ne za a sakayya. Shi yasa da ya ce allazi khalaqa al-mauta wal hayata, sai ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. A wannan liyabluwakum, wannan albala din, wannan jarraba din na jaza'i ne, na hisabi ne. Sannan kuma akwai jarraba na rayuwa kanta, ma'ana a rayuwarka ta ɗan adam dole ne Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe ka don ka san da akwai Ubangijinka, akwai Allahnka. In ya kasance kana rayuwa a hali guda babu jarraba, ba za ka san da kana da Ubangiji, kana da Allah ba. A yayin wannan jarraban ne za ka ɗau carbi ka koma ga Ubangijinka. Amma dan kullum noman ne ba jarraba, ba ka da lokacin komawa zuwa ga Ubangijinka. To shi ne wannan jarraban ya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarati wa bashshir as-sabirin. Ya kawo abubuwa guda biyar wanda in dai kana raye a duniya dole Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka da waɗannan ababe guda biyar ko ɗaya daga cikinsu, ko ɗaya daga cikinsu. Shi ne wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, ya jarrabe ka da tsoro da yaƙe-yaƙe. Al-khawfi kuma ana nufin al-ma'arika, ko wanda ake yi a inda kake ko a makwabtanka, shi ne ake ce mishi al-khawfu kenan. Misali kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu a wasu shekaru da suka wuce da yaƙe-yaƙen da ake kira Boko Haram. A ga jarraba ne a lokacin da wani waɗanda ba sa riƙe carbi suka ɗauko carbi, suka riƙe carbi, sun san da akwai ubangijinsu, bari su koma ga ubangijinsu ya ɗauke musu Boko Haram. Shi ne wannan kun bishin min khawfi wal ju'i. Allah zai jarrabe ka da talaucin da ba za ka iya sayan abinci ku ci ba, ka ci ba, kamar irin halin da ake ciki a yanzu.
Da yawa za su yi ba su da abincin da za su ci, ko su kwana ba abin da za su ci. Wa naqsin min al-amwali shine asara. Wa naqsin min al-amwali, duk kana da dukiya, dukiyar ya salwanta, barayi su sace, ko ka yi noma ka sayar da amfanin a sace, asarar dukiya, tawayar dukiya shine wa naqsin min al-amwali wal anfusi, kuma tawayar wato rayuka, mace mace, a ce ɗanka ko ‘yarka ko abokinka ko mahaifinka ya rasu, an samu raguwa a rayuka, shi da naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati, kuma tawaya a amfanin gona. In dai kana raye cikin waɗannan ababe, ko Allah ya jarrabe ka da duka ko wasu daga ciki, wannan ana kiransa jarraba ne na rayuwa, wancan jarraba na jaza'i, sannan kuma jarraba ne na nuna imani. Allah zai jarrabi wasu bayi domin ya nuna wa mutane halinsu. Wannan jarraba muhimmi ne a rayuwa. Cikin kamar waɗannan yamuna da aka yi cikin shekaru 2 uku nan a tsakanin Yahudawa da Falasɗinawa, wato irin wannan nau'i na jarraba ya fito ƙarara, ya fito ƙarara. Ku duba dai, Yahudu sun kashe musulmai Falasɗinawa 46,000 da wani abu wanda aka kashe, an samu gawawwakinsu, waɗanda kuma suka ɓata gawawwakinsu aka rusa gine-gine a kansu, su kuma sun kai 15,000, 15,000. Yanzu kana maganar kenan an kashe mutum wajen 60,000 da wani abu. Waɗanda aka raunana kuma sun haura 100,000, 100,000. Wannan fa Larabawa aka kashe 60,000 da ɗan kai. Sannan kuma Gaza ɗin da ake ce ma Gaza ɗin, 90% an rusa gaba ɗaya, ba gida ɗaya da zai yi ka shiga ciki ka zauna. Abin da zai ba ka mamaki, gurbin da aka yi wannan rashin mutunci da zalunci yana da makwabta da Jordan, ana ce ma Urdun, ƙasar musulmai ne 100%. Yana da makwabta da Siriya, ƙasar musulmai ne kusan 100%, shi ma kiristoci kaɗan ne a ciki. Sannan yana da makwabta da Lebanon, sannan yana da makwabta da Masar, yana da makwabta da waɗannan ƙasashe guda huɗu, duka ƙasashen musulmai ne. To sannan gwamnatoci suka zuba ido aka kashe Falasɗinawa 60,000 da ‘yan kai, aka raunana sama da 100,000, sannan aka rusa kusan 90% ɗin Gaza gaba ɗaya, aka rusa gaba ɗaya. Mahukuntan suka zuba ido aka yi wannan rashin cin mutunci. Amma me yake faruwa? To wannan nau'i na jarraba ɗin shi ne ya zo ya wakana ƙarara, kamar da mun sha bayani cewa Ƙur'ani ba tarihi ba ne, kowane zamani Ƙur'ani yana bayyana wannan zamani. To shi ne Allah yake magana wannan batu a wurare da dama, inda yake cewa: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Anan walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Anan to ga nan muke nunawa, kuna zato za ku shiga aljanna ne, Allah bai bayyana wa musulmai waɗanda suke da imani da za su iya jihadi da kuma waɗanda suke da haƙuri ba. Waɗanda ya alamu Allah da dina jahadu minkum wa ya'lamu sabirina. To idan irin wannan abu ne ya faru, a nan ne za a gane wane ne mumini zai iya tashi ya kare musulmi ɗan uwansa. Ka duba ɗan kaɗan ɗin na ɗan kaɗan, mutanen Gaza sun suka tashi suka kare kansu. Su Yahudawa, kawayensu kafirai na duniya sun ba su tallafi iya iyawarsu, hatta sai da aka ba wa Isra'ila jirgin ruwa mai dakon jiragen yaƙi, wanda aka ce wa hamilatu tawat, jirgin ruwa ne babba wanda yake dakon jiragen yaƙi.
Sai da aka ba wa Isra'ila. Kamar da jiya muka bayyana, makamai da bama-bamai da suka ba wa Isra'ila tsakanin Amerika da Ingila da Faransa da Japan, ita ma Faransa daga baya ta fara takatsantsa a haka. Makaman ya kai makaman da aka yi amfani da su a yaƙin duniya na biyu. Su sun taimaka wa nasu ko? To su kuma waɗannan ƙasashe guda huɗu ba su taimaka wa nasu ba. La'alla in akwai wata ƙasa da ake kyautata zaton tana taimakawa Falastinawa, to ita ce ƙasar Qatar ko ƙasar Turkiyya. Ba a wuce ƙasashen da guda biyu. Ba a wuce waɗannan ƙasashe guda biyu. Hatta diplomasiyyar ba ta taimakawa a baki, a baki su fito su nuna cewa abin da Yahudu suke yi a Gaza, a Falasɗin, ba su amince da shi ba, sun kasa faɗa. Har minista ta harkokin waje na Imarat ta fito ta ce abin da mayaƙan Falasɗinawa suka yi 7 Oktoba ɗin ta'addanci ne. Wannan fa ta'addanci ne ta ce haka. Ta mance ko ta ɓoye abin da Falasɗinawa tsawon shekara 75 ake musu. Ta mance da wannan. Shi yasa Allah zai jarrabi mumunai domin a san walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Duba abu biyu duka sun wakana a Gaza da inda ake cewa abun nan West Bank ba a Dafa Gharbiya, duk biyu suka ba su jihadin masu imani sun fito sun yi jihadi, sun yaƙi Yahudu shekara ɗaya da ‘yan kai, kusan shekara ɗaya da rabi, a iya abin da suka tanada na makami, ba su yi saranda ba. Sun kuma talakawan sun yi haƙuri da dukkan halin da suke ciki. An katse musu wutan lantarki, ba wutan lantarki suka zauna. An katse musu ruwa, ba famfo, ba ruwan da za a sha, suka zauna. An rusa dukkan asibitoci, duk asibitin da yake Gaza sai da aka rusa. An rusa dukkan makarantu na nursery, firamare, sakandare da jami'a. Ma'ana duk wani abin da da shi ne muka rayu a wuri an lalata, an rusa. Amma suka yi haƙuri, suka zauna, suka zauna a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye su. Suka ce ba za su fita su bar ƙasashen su ba, sai dai a kashe su gaba ɗaya su kare. Kaga wannan ma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ga alladhina jahadu da as-sabirin a albishir a wannan zamani. Kar kai magana Badar ko su Uhud, su Hunain, su Ahzab. Wannan tafsiri ne wanda turawan mulkin mallaka suka bar ma asalinsa suka tafi. Saboda lokacin da suka yi mulkin mallaka a ƙasashen Afirka, sun nuna wa musulmi cewa Ƙur'ani kawai tarihi ne. Duk abin da kuka karanta ko gani a cikin Ƙur'ani tarihi wasu mutane ne da wasu abubuwan da suka yi na baya. Ku ba zai yi ku yi wannan abin ba. Ma'ana an koyar mana da Ƙur'ani tarihi, duk abin da aka yi a baya tarihi ne, mu ba za mu iya yin sa ba. Sai ga shi a aikace Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna za mu iya yin sa. Wannan nau'in jarraba shi ne ya zo a surat Ali Imran, Ali Imran. Sannan kuma ya zo a wannan sura da muke magana a kai, am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillahi wa la rasulihi wa la mu'minina walija. Akwai kuma ta suratul Qital, wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Cikin suratul Qital yadda muke kiransa, ko suratul Muhammad yadda wasu suke kira. Wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Al-Imam Shu'ba shi kadai yana daga cikin afradinsa a cikin Qur'ani ya karanta waɗannan fi'ilai guda uku duka da ya. Wala yabluwannakum, wala yabluwannakum hatta Hatta ya'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa yabluwa akhbar. Waɗannan filai uku duka da ya yana daga cikin afradinsa, shi kaɗai ne ya karanta waɗannan filai guda uku da ya. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala ya ce zai jarrabe ku, wa yabluwannakum, Allah zai jarrabe ku hatta ya'lama al-mujahidina minkum, har sai da ya san waye ne zai iya yin jihadi a cikin wasabirina, har sai da ya san wane ne zai iya haƙuri na dukkan abin da Allah ya ɗaura masa, wa ya buluwa akbara da ya cikin filan nan guda. Sannan kuma a waɗannan ayoyi kamar da muka bayyana a tafsirin dalla-dalla a tafsirin surat Ali Imran cewa walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, da kuma hatta ya'lamu al-mujahidin ko hatta ya'lamu al-mujahidin minkum, a nan ba yana nufin Allah bai san da waɗanda za su iya jihadi ba in an jarrabe su, bai san da waɗanda za su iya haƙuri su zauna a ƙasar su ba in za a jarrabe su, ba haka yake nufi ba. Ya fassara wannan a wata aya ba, saboda shi Qur'ani yana fassara kansa kansa wa kansa. Yace wa qul i'lamu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ma'ana su mummunai ɗin su san wane ne muminin ƙwarai a cikinsu wanda zai iya yin jihadi, wane ne mumini ƙwarai a cikinsu wanda zai iya haƙuri ya zauna a ƙasarsa inda aka ajiye ba zai gudu ba idan abokanan gaba suka kawo hari. Haka shi ne ana ce wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Wal mu'minuna a nan shi ne fassara mana walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu da kuma hatta na'lamu al-mujahidina minkum, cewa ba ana nufin Allah ne ya sani, a'a, Allah ya nuna idan irin wannan abu bai faru ba, ba za ku gane naku da wanda ba naku ba ne, ba ku gane ba. Kaga a wannan abin da ya faru a Gaza da Falasɗin, to Larabawa sun san da halin da mahukuntansu suke ciki. Mahukuntansu shin nasu ne ko kuma ba nasu ba? Ƙarara sun san da cewa ba su da kuka, ba su da jagora, saboda duk jagoran da zai zuba ma ido a kashe maka mutum 46,000 ko 60,000 da ‘yan kai, ya zuba ido, to ka nemi jagora, ba ka da jagora. Wannan shi ne a can suratul Baqara kuma am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wa hatta yaqula ar-rasul والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Cewa ba zai yi ka ce kawai a buɗa ma ƙofofin aljanna guda takwas ka zaɓi wanda kake so ka shiga aljanna, ba tare da abin nan da ya faru magabatanka ya faru a gare ka, ka yi haƙuri irin haƙurin da suka yi ba. Muzulzulu hatta ya kula wasu, ma'ana girgiza da musibu da ficincinu, yaƙe-yaƙe, wanda duk da ƙarfin imani irin na annabawa, irin na manzanni, manzan Allah, manzo ne, annabin Allah ne zai fito ya ce mata nasrullahi, kaga abu ya kai ya karo. To ko kuma a yau kuke so kai tsaye kawai tare a buɗe ƙofofin aljanna guda takwas ba tare da an jarrabe ka da yunwa ba, an jarrabe ka da asara ba, an jarrabe ka da kuncin rayuwa ba, ka ka shiga aljanna, ba zai yi ba. Waɗannan ayoyi da muka karanta duka suna bayanin ijimali abin da ya zo mana a dunkule cikin wannan aya, am hasibtum an tutraku, am hasibtum an tutraku. Masu hanci suna cewa guda ɗaya ne, sauran guda biyu am hasibtum an tadkhulul janna a suratul Baqara da suratul Ali Imran. Wannan kuma am hasibtum an tutraku fardani.
Mun san fardan mu na harci ba? Yawa, fardan mu na harci, ka san wani lokaci yana zuwa da asalin farda, wani lokaci kuma yana bambanta da asalin farda ɗin. Yanzu muna cewa wa kubu kibu farda ne, a kubu kibu farda ne, ma'ana wannan lafazin a Qur'ani banda wannan bai zo a ko'ina ba. Amma asalin farda shi ne wannan wanda muka yi magana, ayoyi ko kalmomin da suna da nazairi a cikin Qur'ani, sai wani ya saba wa wannan nazairi. Abin da muke ce ma karera a tsangaya ko makama a wasa ba. Eh, yanzu ma a gaban Qur'ani a tsangaya akwai abin da suke ce ma karera. Misali, ka kawo sabon Qur'ani da ka rubuta, akwai wuraren da zan duba kawai da farko. Mun ne galibi in dai kana da matsala ka buƙata wannan wajejen. Misalin wannan shine zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamuna a cikin Qur'ani ko ina haka yake faɗa. Sai a cikin suratul A'raf sai ce zalikum khairun lakum in kuntum mu'minina. Kaga ya saba wa sauran. To wani sai ya rubuta Qur'ani ko ya sa nan ma ya tafka ya rubuta in kuntum ta'lamuna, saboda menene? Ganin jada. Haka ne irin su zalikum khairun lakum, zalikum khairun lakum a ko ina hu da yawa. Sannan abu ɗaya zalika khairun lakum shi ne cikin suratul Mujadala, zalika khairun lakum wa fardani. To irin wannan ne. To shi ma'anar am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, shi ga wancan wanda ya gabata. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Walamma a nan lamma ya kawo saboda lamma daban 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 ne. Shi lam yana kore baya, ma'ana walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, har yanzu ba a san su wane ne imanin su zai sa su iya jihadi ba, har yanzu ba a sani ba tukuna. Domin ma'anar wannan za a sani a gaba in an yi jarraba. Wannan shi ne bambancin lam da lamma. In ka ce lam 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 ya a ci bai zo ba, babu kuma maganar zuwansa a nan gaba. In ka ce lamma ya a ci bai zo ba tukuna, shi ne wanda ya zo wa akharina minhum lamma yalhaqu bi, lamma yalhaqu bi, akwai wasu har yanzu ba su riske su ba tukuna, ma'ana a nan gaba za su zo su riske su. To shi ne wannan ma ya'lamu Allahu alladhina ja'alu minhum, har yanzu Allah bai sanar da waɗanda za su iya yin jihadi cikin ku ba wa mu'minai. In wani ma ya'lamu Allahu alladhina ja'alu minkum wa lam yattakhizu min dunillahi. Wannan sabon batu ne. Abin da yasa muka ce sabon batu ne, a can suratul Baqara ya ce walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, ma'ana har yanzu ba a kawo muku sifofin irin halin da waɗanda suka shuɗe a gabanin suka shiga a kan addinin su ba, har yanzu ba a gaya muku ba tukuna, amma a nan gaba za a zo a gaya muku a cikin Qur'ani. Ma'ana abin da ya samu ashabu ukhdud, ashabu ukhdud aka tona katon rami, duk wanda ya ce Allah da Ubangiji su sai a ce ba shi a azabtar da aka yi wa waɗanda suka yi imani gabanin. Sannan kuma sai a aya ta suna ta aya ta Ali Imran ya kawo irin wannan, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, kamar na wannan waje kaga ana da abu guda biyu kenan. Sannan kuma aya ta suratul Muhammad aka ƙara wani abu daban da ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina, sai sa wa nabluwa akhbarakum, wa nablu akhbarakum. Kaga kuma a wannan kuma sai aka ce wa lam yattakhidhu min dunillahi wa la rasulihi wa lil mu'minina walija. Anan wa lam yattakhidhu din aka fi ne ala mahalli sila, ala mahalli sila, ba aka fi ne ala mahallin jazmi ba. Saboda wani lokaci wasu ayoyi Idan ba a fayyace wuraren irabinsu ba, ba za a iya ganewa ba. Misali a nan, am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu. Wannan walam din ba aka fi ne zuwa ga lamma din ba, aka fi ne zuwa ga jahad. In kana son irabin takdirin ya fito maka karara, zai zama ma'ana kamar haka: am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Sai ka dawo, am hasibtum an tutraku, am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina lam yattakhidhu min dunillahi. Mun gane mun gane irabin da walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu ba, walamma ya'lamu Allahu alladhina lam yattakhidhu min dunillahi. Kenan shi lam yattakhidhu din aka fi ne zuwa ga jahadi, ba aka fi ne zuwa ga lamma din ba. Wannan na ɗaya daga cikin wurare masu rikicin irabi a cikin Qur'ani. Ma'ana wannan zai zama to ta yaya kuna tsammani, kuna zato, kuna tsammani za a kyare ku ne har yanzu ba a fidda waɗanda imaninsu za su iya yin jihadi a cikin ku ba, har yanzu ba a tantance waɗanda ba za su nemi aboki na kud da kud, ba za su nemi mai jibinta lamarinsu na kud da kud a wani Allah da manzo da mummunai ba. Wannan yana nufin menene? A sanadiyar jarraba ne ake tantance su wane ne mabiya Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara su ne mutanensu, sannan su wane ne kuma mummunai ‘yan uwansu su ne mutanensu, ko kuma su wane ne Allah da manzo da mummunai ne mutanensu. In ba da musiba ba, ba za a gane wannan ba. Ba za a gane ba sai an gano wane zai bi Allah ya bi manzo ya kasance tare da musulmai ɗan uwansa. Kun gane? Sannan kuma a kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ku da ku idan ba su lamarin ku ba zai yi ba, kar ku yadda ku mai da su haka. Wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su irin wannan, wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salat. To shi ne a nan, wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu. Kaga a jere yadda yake a jere a inna ma waliyukum Allah wa lam yattakhidhu min dunillahi, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wa la rasulihi wallazina amanu wal mu'minina. Ma'ana musulmin ƙwarai, mu'minin ƙwarai wanda za ku iya cewa naku ne 100%, a yi komai tare da shi, shi ne Allah da manzo su ne mutanensa. Idan lamarinsa ya taso, zai koma wa Allah da manzo, zai koma gun mummunai musulmai ‘yan uwansu. Wanda da wannan yaƙin da aka yi na Gaza, Falasɗin, wannan ma shi ma ya fito mana da ƙarara, yayin da mahukuntan Larabawa suka nuna Amerika da Ingila da Faransa da Germany su ne mutanensu, saboda haka ba za su yi abin da yake kishiyan waɗannan ƙasashe ba. In sun taimaka wa Falastinawa, wannan yana nufin sun saba wa masu gidansu, iyayen gidajensu. Su suna taimaka wa Yahudu, sun kuma sun taimaka wa Falastinawa. Saboda haka Amerikawa, mutanen Ingila, mahukuntan Ingila ko kuma mahukuntan Amerika da Faransa da kuma Germany za su je su ce to kuma 'yan ta'adda ne kamar waɗannan mayaƙa na Falastinawa, kun zo kun taimaka musu. Sai suka ware suka bi Amerika da Ingila da Faransa da Germany da sauran ƙasashen munafukai ire-iren su Indiya, suka zo suke taimaka musu. Domin suka bar waɗannan ‘yan uwansu masu rauni, masu rauni, aka kashe mutum 60,000 da wani abu, aka rauna sama da 100,000, aka rusa kusan 90% ɗin Gaza.
Da mu aka gane, an gane wannan ne ta ɓangaren ne, ta ɓangaren jarraba, ta ɓangaren jarraba. To shi ne a nan walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala mu'minina, saboda dunin ɗin wato lafazinsa baya daga cikin harfin nafi, harfin nafi duni, saboda dunin ɗin ba harafi ba ne, shi zarfu ne, zarfu ne, shi yasa ake nasabarsa. Za ka ce jalastu dunahu ko jalastu duna zaidi, shi zarfu ne ba harafi ba ne. To amma yana da ma'ana na harfin nafi, saboda haka ne ba ce walam yattakhidhu min dunillahi wa rasulihi wal mu'minina ba. Da aka ce walam yattakhidhu min dunillahi, wajen dunin din sai aka sa la la wala rasulihi wala mu'minina. Kenan an maye gurbin dunin din da harfin nafi la. Me wanda yake nunawa? Abin da yake nunawa, dunin ko da zarfi ne, to yana ɗauke da ma'anar harfin nafi. Wannan maimaici me yake nunawa? Yana nunawa kowanne ɗaya yana zaman kansa. Wance wannan sosai, dan an ce mummunai su jibinci Allah da manzo da mummunai, ba ana nufin jibintar Allah da jibintar manzo da mummunai iri ɗaya ba ne, kowanne daban-daban, kowanne da burinsa da mahallinsa. Shi yasa aka ce wala rasulihi walal mu'minina. In da za a ce walam yattakhidhu min dunillahi wa rasulihi wal mu'minina, to an ga matsa ya zamanto abu guda ɗaya ne. Ku fahimci fasaha na Qur'ani, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inda Allahi wa inda rasulihi, wace inda Allahi wa rasulihi, inda Allahi wa inda rasulihi. To kamar wannan ne abin da yasa ya zama haka, jibintan Allah, in za ka nemi taimako duk musiba da halin da ka shiga, ka koma ga Allah, ka koma ga Allah. Kar ka koma ga Amerika ko Ingila ko Faransa ko Germany, ka koma ga Allah. Sannan shi manzo duk abin da ya same ka a rayuwa, ka duba za ka ga wannan abin ya samu ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin sa ya shafi manzo da sahabban masu. Sai ka duba me suke yi su, me suke yi. Sannan idan wani abu ya same ka, ka koma gun musulmai ƴan uwanka, mummunai ƴan uwanka. Kar ka je ka haɗa kai da kafirai ka ce su zo su taimaka maka. Ba yadda za a yi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi ne da ya yi kashe a kan su cewa makiyan ku ne, ba yadda za a yi su zama wata masoya. Idan Allah ya ce wani da wani makiyan ku, kuka iya da kuka ce su masoya ne, kuka ɗau lamuruka kuka canka kuka danka a hannunsu, to za ku ga abin da zai biyo baya. Za ku zo ku gane ko yau ko gobe cewa lalle waɗannan makiya ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Kamar yadda yanzu haka mahukuntan Larabawa sun gane algharb Amerika a makiyarsu, amma raunin imani sun kasa fitowa su musu tawaye. Kamar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa sayati sanawatul khatta'at, sanawatul khatta'at yusaddaqu fihi kadhib wa yukadhabu fihi sadiq wa yukhawwafu fihi amin wa yu'tamu fihi kha'in wa yadibu fihi ruwaybida. Qila wa ma ruwaybida ya Rasulullah, ya Rasulullah? Qala rajulun tafi yatakallam fi amri al-a'ma. Akwai rajulun tafi din da ya wuce shugaban ƙasa Amerika. A ce wannan shi ne yake jagorantar taka duniya, ta yaya duniya za ta zauna lafiya? To bi asali shi wannan shi ne zamanin da aka shiga. To a nan abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walija, walija, wala mun ta zo min dunillahi wala rasulihi wala mu'minina walijatan. Walijatan ismi ne yastawi fihi al-mudhakkar wal mu'annas. Ana cewa namiji walijatun da ta, ana Ma walijatun da ta shi yasa za ka ga sunayen da aka kawo a baya kusan bitana ne, inda aka subhanahu ta'ala ka cewa la tattakizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan wa duma anittum. Bitana shi ne abokin ka na ƙwan da ƙwan wanda ya san cikinka, yana zuwa da ta bitanatan. Walijatan kuma shi ne wanda ko kana tsirara zai iya shigo ma ɗaki. Kaga abokananka, akwai abokananka a karta san kara ke cewa ko ma'ana abokananka wanda ba ka isa ka ɓoye musu komai ba, kun yi yaranta tare, kun tuƙe tsirara, kun faɗa cikin kogi, kun yi wasa. Saboda haka wanda ko yana tsirara a ɗakinsa za ka iya shigowa, in ya ga kai ne iyaka zai iya ce wanda ya baka wa maka. Eh, to irin wannan shi ne walija ɗin. An ɗauko daga walija yaliji, walija yaliji, daga nan ne aka ɗauko yuliju layla fil nahari wa yuliju nahara fil layli, ko tuliju layla fil nahari wa tuliju nahara fil layli. A nan ne aka ɗauko wannan ne ya zo mudari'insa wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyati. Madinsa walija, mudari'insa kuma yaliji, kamar da aka ce wa'ada ya idu, haka ne walija yaliji babinsa. Yuliju ruba'insa ne aulaja yuliju, masarinsa ilajan, ilajan wato ruba'i ne. Kuma da aka sani masarinsa ilajan. To sannan daga nan ne aka ɗauko walijata, shi ne wanda zai iya shigowa koyaushe ba ka isa ka yi masa koma. Irin wannan abu da ko ka zama shugaban ƙasa sai su je dina su danka ma a shi su same ka. Eh, shi sa wani da ya zama alƙali a kotu yana shari'a lokacin na ba, shi kenan yana tsakiyar shari'a ga na bayansa manyan kaya, sai ga abokanansa irin wannan yana shigo, ya san zai yi shi sai a sai ce da wani daɗa wani sun da yake ba sa ba ne wannan shi wannan je ka kama shi ka samu shi a sai mun gama. Ya ji aka kamo ne aka kai shi aka kulle shi, sai ci gaba da shari'arsa. Sai da aka gama shari'a ya koma gida, sai caji a fito da wani aka ji aka fito da shi, sai ya kyalkyale da ya ce wani na san in ka gani da ka ce to akwai su wani ya haɗa da aka yanzu da shi abokin da ko ne ka zama ya da wancan ba idan da yin wanda shi ake cewa walita. Ma'anar wannan shi ne sai an san wanda ba zai riƙi abokin kud da kud, abokin hulɗa na kud da kud ba, sai Allah da manzo da musulmai ya masa. Ma'ana cikin sauran ayoyi da suka zo a cikin Qur'ani, la tattakhidhu bidanatan min dunikum, la tattakhidhu Yahuda wal nasara awliya, la yattakhidhu al-mu'minuna al-mu'minuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minin. Idan waɗannan ayoyi sai an san da wannan, sai an san da waɗannan ababe guda biyu tukuna. A nan tukuna za a san wane ne mu'mini, wane ne ba mu'mini ba. Shi ne ce Allah subhanahu wa ta'ala sai ce wallahu khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala gwani ne, ƙwararre ne akan dukkan abin da kuke aikatawa. Lokaci ya kai da tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am. Na'am. Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya kara malam lafiya da nisan kwana, kuma abin da muka ji Allah ya sa mu amfana da shi, kuma Allah ya sa Ya kasance izina a gare mu baki ɗaya. Akwai masu tambaya kamar haka. Mai tambaya ta farko yana cewa, malam, wai shin menene hukuncin mutanen da idan za su yi sadaka ana ɗauka a intanet a sun duk ana yaɗa a duniya, alhalin kuma sadaka an kusa idan mutum ya yi ta yi a ɓoye? Irin waɗannan mutanen ko kuma irin mutanen da in sun tafi haji, duk inda suka tafi don su nuna mutane cewa kamar sun je aikin haji, kamar suna nuna mutane ne, suna ɗaukan hotuna a gurin suna ta tutturowa.
Ma'ana bayyana sadaka sosai.
Na'am.
Eh, ai Allah subhanahu ta'ala ya bayyana shi zaɓin a zuciya yake, ba a zahiri ba. Ya ce wa in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Ma'ana fa ni'ma hiya, idan kuka bayyana sadakar da kuka yi, amma da da wannan sadaka, ma'ana ta ƙarfi. Abin da yasa aka yi yaba wa wannan sadaka wanda aka bayyana a duniya, saboda wasu su gani su yi koyi shi, wasu su gani su yi koyi shi, sai sa Allah ya yabi sadaka wanda yake bayyana. Amma ya ce wa in tukfuha, idan kuka ɓoye sadaka, wa tu'tuha al-fuqara'a, kuma kuka ba wa talakawa, fa huwa khairun lakum, shi ya fi muku. A nan aya yana magana akan abubuwa guda huɗu ne. Abu na ɗaya, ja'izi ne ka bayyana sadaka, cewa wasu za su yi koyi da shi koyi. Sannan abu na biyu shi ne, duk da ja'izi ne, ɓoyewar shi ya fi, ɓoyewar shi ya fi. Me yasa ɓoyewar shi ya fi? Saboda tsoron raya, saboda tsoron raya. Sannan abu na uku, ya halatta ka ba wa mai kuɗi sadaka, ya halatta mai kuɗi ka bayi sadaka, kamar da ya halatta ka bayyana sadaka. Abin da ya sa ya halatta ka ba wa mai kuɗi sadaka, saboda ya zama ƙalubale a gare shi. Su wani ma da yi suna zuwa suna ba mu sadaka, me kenan wannan bugun rana ne ko hannunka mai sanda ne? Ya ce ya kamata mu gyara halin. Ta yadda aka gane cewa jaizi ne ka ba wa mai kuɗi sadaka, da ya ce wa in tuha wa tuha al-fuqara fa huwa khairun lahu. Ɓoyewa da ba wa talaka ɗin shine yake alkhairi. Kenan jaizi ne ka ba wa mai kuɗi, amma ka ba wa talaka ɗin shine yake alkhairi.
Na'am.
Wancan wannan saboda haka jaizi ne kawai, sharadi wanda ya kasance wanda ya yaɗa, ya yaɗa da manufa mai kyau a zuciyarsa, akwai ikhlasi, wanda shi ne. Na.
Na'am, sai tambaya ta gaba shine, wai menene hukuncin mutanen da idan suka tafi aikin haji, duk inda suka tafi ko umara hakan nan, suna ɗaukar hoto suna nuna wa duniya, suna watsa hakan nan? Shi wannan ba zai shafi aikin su ba, ko kuma kamar sun je ne suna yin aikin don su nuna mutane sun je su wannan guraren, ko kuma menene hukuncin su?
Me bambancin su da tambayar farko? Tambaya ɗaya ne.
Na'am.
Yawa.
Na'am.
Duk aikin alkhairi ka bayyana zai karɓu, a ɓoye zai karɓu. Illa iyaka sharadin bayyana ya kasance ba na raya ba ne. Wannan shi ne na sai a alkhairi ba sai da alkhairi ba. Na.
Sai tambaya ta gaba, wai malam yake cewa menene hukuncin mutumin da ya tara kuɗi, watan ya je yayi umara, da kuma mutumin da ya tara kuɗi sai ya ga cewa al'umma suna cikin damuwa, kuɗin da umara ne shi ma sai ya iya je umaran, sai ya ciyar da al'umma da wannan kuɗaɗen, wanne ne?
Eh, mun sha bayani cewa a gaskiya masu kuɗi a irin wannan halin da ake ciki a Nigeria, da kuɗin da za su je su kashe su kuma su yi aikin alkhairi cikin watan Ramadana da kuma hidindimu na sallah. Hidindimu sallah shi ne ɗauka wa yara talakawa marayu kayan sallah, raba shinkafa, yanka shanu da raƙuma, a raba nama. Wanda shi ya fi musu da yin umara. Ya fi musu da yin umara. Wannan mun sha bayani a kai. Misali yanzu ma aƙalla za ka kashe miliyan 5 ko?
Je ka dawo. To a miliyan 5 ɗin nan, a hatsi 50,000 ko masara 50,000, buhu nawa ne za ka siya? Saboda in ne dan lada kake zuwa umara, ka yi aikin alkhairi, infaki, Qur'ani, iftari cikin watan Ramadan ya fi maka zuwa wannan umara. Na.
Na'am. Sai mai tambaya ta ƙarshe yake cewa wai mace mai istihaba zai yi ta yi azumi ko ba zai yi ba?
Mace ne?
Mai wato jin istihaba.
Haila?
A.
Istihada?
Na'am.
A jinin istihada, abin da aka riga aka san hukuncinsa ne a cikin fiqh, wato jinin istihada yadda baya hana sallah, ba zai hana azumi ba. Saboda shi hukuncin sa ba hukuncin jinin haila ne. Haila shi zai hana sallah, shi zai hana azumi, amma jinin istihada ba ya hana azumi, ba ya hana sallah. Na'am.
Na'am, to alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi.
Kamar yadda muka saba, wato za mu isar da saƙon 5 bayan kowane tafsiri da jiya ma.